أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الذي هو الجلال والجمال والكمال والمرجول والمجلل، عين الياهوت وعين الهاهوت وعين الناسوت وعين الذات وعين الصفات، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Na samu babban malamina Sheikh Dr. Muhammadu Kabir Ibnu Sheikh Alis Ibnu Sheikh Al-Arabi. Na same shi yana gabatar da maudu'i mai muhimmanci, maudu'i wadda matasa suke bukatuwa zuwa ga jin bayani a kansa, ma'ana maudu'in ba da kariya da difa'i ga janibin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. A lokaci ya tafi, ni na yi matukan sharrafa da samun kaina a wannan zama, saboda kusan duk lokacin da za a kulla wani zama na haɗu da malam, to ina jin hikimomi da gwalagwalan magana wanda alhamdulillahi sai dai mu ce Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya kara tsawon kwana, albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa, ta'alikin da zan yi wa malam shine, idan ana batun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ana batu ne na sha'anin maɗaukaki, ana batu ne na sha'anin wanda Allah Ubangiji ya girmama shi, ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ana batu ne na wanda Allah Ubangiji ya umarci dukkanin muminai, ya ce lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ana batu ne na wanda Allah Ubangiji ya ɗauki alkawari da annabawa a kansa. Allah Ubangiji ya ce wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. To idan ana maganan manzan Allah wanda Allah ya mishi wannan girmamawa din, to duk maganan da mutum zai faɗa sai ya yi taka tsantsan, sabida ba wani maganan da zai cika martaban manzan Allah, ballantana ma ya iya ƙetarewa gaba da martaban manzan Allah. Kowane magana mutum zai yi a janabin manzan Allah sai dai ya nemi afuwa ma bayan ya gama. Uzran ilaika rasulallahi in qassartu fi wasafi fa inna jamalakum lan yusafa. Mutum ya ce ya rasulallahi, muna neman uzuri dangane da abin da muka faɗa na yabo, mun san kalmominmu bai kai ya bayyana hakikaninku ba, sabila da hakikaninku ba zai iya sifantuwa ba. Wani daga cikin magabata yana ce walau anna kullal alamina ta'allafu ala madhihi lam yablighu ba'd wajibi. Da duk halittu kowa zai yi rubutu, da dukkanin duniya kowa malami ne, kowa zai iya rubutu, kuma kowa rubutun da ya yi iyaka akan annabi ne, to ba za a iya rubuta haƙiƙanin girma da martaban manzan Allah ba. Wato abin mamaki ne a ce yau ga musulmi daga al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyansa yana jin cewa annabi bai kai gu kaza ba, ko an shige da annabi kaza, ko an kai annabi matsayi kaza. Duk girman nan ba annabi ba ne ya ba mu kansa, Allah ne ya ba shi. Mashi'atullahi fawqa shakki wat tuhami. Duk girman nan da Allah ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa mana annabi ba sharikinsa ba ne, annabi bawansa ne. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Amma idan ka kalli dangogi na girma da daraja da fifiko, to dangogin girman manzan Allah abu ne wanda hankali ma ba zai iya ya kwatanta abin da yake ƙasa ba, ballantana ya je sama ya faɗi haƙiƙanin gurin da za ka ce mun na tsaya a guri kaza, in na shige da annabi guri kaza, na shige gona da iri. Rutabun tasqutul amaniya hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Darajojin manzon Allah matsayi ne wanda buri na mai yabo, mai Albusiri yake faɗi dangane da yabon Qur'ani, yace: fa ma tatawala amalul madihi ila ma fihi min karamil akhlaqi wa shiyami. Duk yanda mai yabo yayi ƙoƙarin ya dage dan ya sifanta manzon Allah, wallahi ba zai iya ba. Sabida ka duba abubuwan da Allah ya bawa manzon Allah ɗaya bayan ɗaya, cikin abubuwan da malamai suka iya rubutawa, sahabbai suka iya nakaltowa cikin mu'jizozinsa. Manzon Allah ne Allah Ubangiji ya ba shi mu'jiza na Alƙur'ani: ayatu haqqin min ar-rahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsufi bil qidami. Manzon Allah ne Allah Ubangiji ya ba shi mu'jiza na inshiqaqul qamar, wata ya tsage. Allah Ubangiji ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani: iqtarabati sa'atu wa inshaqqal qamar. Muslim ya rawaita mana hadisi daga Anas ibn Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci wata ta tsage gida biyu, kuma ta tsage, sannan ta koma ta haɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka bashi mu'jizan rana ta je za ta faɗi, ya ce ranan ta dawo, kuma ta dawo ta tsaya a gurin da ya ce ta tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya bashi mu'jizan ya yi magana da macece wanda yake cikin kabari. Ya tabbata cikin hadisin Anas, manzon Allah ya shiga makabarta, sai yake ce ma Anas: "Shin kana jin abin da nake ji?" Anas ya ce: "Ba abin da nake ji." Manzon Allah ya ce: "Ina jin maganganu na waɗanda ake azabtar da su a cikin kabari." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka bashi mu'jizan wato karfata na akuya da aka dafa shi yayi magana, kamar yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, an saka dafi a cikin nama aka kawo manzon Allah. Manzon Allah ya ɗauka zai ci, sai karfata ya ce: "Da akwai dafi a ciki na, ya Rasulallah." Manzon Allah shi aka bashi mu'jizan kututturan dabino ya yi magana, ya yi kuka saboda sonsa. Akwai kututturan dabinon da annabi yana tsayuwa ya yi hutuba ko ya dafa wannan kututturan. Da aka yi wa manzon Allah mimbari, sai manzon Allah ya bar hawa kan wannan kututturan. Sai kawai wani lokaci ran Juma'a sai aka ji ana annabi na cikin hutuba, sai aka ji numfashi mai tsanani kamar taguwa za ta aihu. Sai annabi ya sako akan mimbari, ya dafa kututturan. Sai kututturan yake faɗa wa manzon Allah: "Wallahi ya Rasulallah, tun da ka bar taɓa ni a duniya na gagara samun sukuni. Da kana taɓa ni ina jin daɗi, amma ba ka taɓa ni yanzu, ya Rasulallah." Wannan kututturan dabino ne yake magana manzon Allah, wanda kututtire baya da maraba da wannan bencin, baya da maraba da wannan bencin, yake magana da manzon Allah, yake mubadala na nuna soyayyarsa ga manzon Allah. Shi aka bashi mu'jizan dutsen Uhudu. Annabi ya hau dutsen Uhudu, sai ya ji dutsen yana jijjiga. Sahabbai suka ji dutsen na jijjiga. Annabi sai ya dafa dutsen ya ce: "Ihda ya Uhudu, fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidani." Ka nutsu, ni Annabi Muhammadu ni ne nake. Maza Allah shi aka bashi mu'jizan ya tashi ya naɗe duniya gaba ɗaya ya shige, ya naɗe sammai gaba ɗaya ya shige, wanda duk ilimi da aka ba ma Turawa na technology da ilimin da aka ba su na siyaha a duniyan sama, har yau ba su san ina ne zangon da za a ce a nan sama ta ɗaya take ba. Ba su sani ba, ba su isa ma su je kusa da gurin ba. Sun yi ta yin na'urori da kyamarori, ana hurga su sai sun tafi can sama domin su ga menene ainihin hai'an abin da aka gina sama da shi. Idan suka tura na'urorinsu, sai ya dawo musu da hoto na hayaki wanda babu wani abun da za su iya ganewa. Kaman kuwa Allah Ubangiji shine masani, ya san da su yi haka. Allah ya ce: "Farji'il basara hal tara min futur, summa rji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir." Amma yau ga manzon Allah ya ƙetare sammai gaba ɗaya. Bayan ya ƙetare sammai, ya je sama da sammai, al'arshi kenan, ya ƙetare sama da al'arshi.
Ahmad Shauki yana cewa: asra bika Allahu laylan iz mala'ikuhu war rusulu fil masjid al-aqsa ala qadami, lamma khatarta bihim iltaffu bi sayyidihim kashuhubi bil badri aw kal jundi bil alami, hatta ataita maqaman la yutaru laha ala janahin ولا يسعى على قدم، وقيل كل نبي عند رتبته، ويا محمد هذا العرش فاستلم. Aka ce Ahmad Shauki ya ce Allah ya yi Isra'i da kai da daddare, iz mala'ikuhu, lokacin mala'ikunsa an tara su a Ƙudus sun maka gaisuwa, wa rusul fi masjid al-aqsa ala qadami, lamma khatarta bihim, lokacin da annabi ya shiga cikin annabawa, iltaffu bi sayyidihim, sai suka kewaye annabi Muhammadu, kashuhubi bil badri, kaman yanda taurari suka kewaye wata, aukal jundi bil alami, ko kaman yanda rundunan yaƙi suke kewaye tuta, hatta ataita maqaman la yutaru laha ala janahi, sai da ka je wani waje da ya Rasulallahi ba a tashi da fiffike a je wannan wajen, balle mala'ika ya je, wala yus'a ala qadami, ba a zuwa gurin da kafa, ballantana wani ɗan adam ya taka ya je. Wakila kullu nabiyyin inda rutubatihi, aka ce kowane annabi ga matsayinsa. Annabi Adam na sama ta ɗaya, Annabi Yusuf yana sama ta huɗu, Annabi Ibrahim na sama ta bakwai, Annabi Musa yana sama ta shida. Amma da annabi ya je sai aka ce kai ba a sammai matsayinka yake ba, wa ya Muhammadu hadhal arshu fastalimi, ya annabi kai kuma al'arshi shine matsayinka. To idan ka duba za ka ga annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa da girmansa ba zai faɗu ga wani mutum ba, ballantana ya iya shige matsayin manzan Allah. Zan rufe mana da hadisin Salamatu ibn al-Akwa, wanda Muslim ya rawaici hadisi din, wanda yana nuna mana mu kula kar muna izgili ga janabin manzan Allah. Qul abillahi wa rasulihi wa ayatihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce da manzan Allah za ku yi wa izgili? Allah ya ce ba uzuri. Duk wanda ya yi ma annabi izgili ba uzuri. Wallahi duk wanda ya yi ma annabi izgili ya zama kafiri. Allah ya ce inna kafainakal mustahzi'in fasayakfikahumullah. Allah Ubangiji ya faɗa mana matsayin yin izgili wa manzan Allah babban laifi ne wanda yana gaba da shirka. Me Albusiri yake faɗi cikin Hamziya? Wa kafahu almustahzi'ina wa kam sa'a nabiyyan min qaumihi istihza'u, kullu amrin naba nabiyina fashiddatu fihi mahmudatun wa rakha'u, law yamassu nudara hunun minan nari lamakhtira lin-nudari sila'u. Izgili wa manzan Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Gwara mutum yayi shirka. Shirka shine mafi girman laifi ko? To raina manzan Allah ya fi shirka. Wannan hadisi na Salamatu ibn al-Akwa, annabi ne yana cin abinci tare da wani, sai wani ya sa hannun hagunansa yana ɗaukan abincin. Sai annabi ya ce masa kul biyaminik, ka sa hannun dama ka ci abincin. Sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la astati, ba zan iya ba. Sai annabi ya ce lasta da'ata, ba za ka iya ba. Wallahi bai iya ɗaga wannan loman ya kai bakinsa ba, hannunsa ya shanye. Haka hadisi ne. Loman da ya ɗauko zai kai bakinsa ya gagara, ya gagara kaiwa bakinsa, hannunsa ya samu shalal, ya samu paralyze. Saboda annabi ya ce ka ci da damanka, sai bai ci da damansa ba, ya ce ba zan iya ba ne. Sai annabi ya ce lasta da'ata, kuma ba za ka iya ba. Saboda haka waɗanda suke jara'a na iya fito na fito da bore da barahasa da martabobin manzan Allah, wai suna cewa tauhidi suke karewa, su san cewa tauhidi yana tsayuwa ne da manzan Allah. Domin idan ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce mene? Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Shahada baya cika sai da manzon Allah. Sallah baya cika sai da manzon Allah. Rukunan musulunci ba su cika sai da manzon Allah. Ba wani abun da zai cika sai an hada da manzon Allah. Dan haka Allah ya saka mu cikin ceton manzon Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin allazi idza masha fil barri al-akhfari ta'allaqat al-wuhush bi asyadihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه الصلاة.